Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon dai tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango ce wacce aka fi sani da Maman Haidar ke raƙashewa tare da cashewa a wasan sallan da ta gabatar a wani gidan rawa da ke a jamhuriyar Nijar. Wannan bidiyo dai ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske, musamman ma a shafukan sada zumunta, ganin yadda matar tashi ta fito daga gidan aure tare da rungumar harkar fina-finai da rawar gala kamar yadda kuke gani. Nan dai a jamhuriyar Nijar ne, a babban birnin ƙasar, inda suka halarci wasan bikin sallah, inda kamar yadda kuke gani sun samu ɗumbin mahalarta kallon wannan wasa da suka gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai wannan bidiyo ya jawo cece-kuce, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda mutane suke ganin ya kamata a ce ta ɗan koma daga baya, ta ɗan ɗaga ƙafa, ko ba don komai ba ko don darajar babban ɗansu wato Haidar, wanda ya kamata a ce ko don shi a ce tana rage yin wasu abubuwa. Idan dai ba ku manta ba, bayan fitowarta daga gidan jarumin Adam A. Zango, ta tsunduma a harkar ci gaba da harkar fina-finai, inda take fitowa a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango na Labarina, yayin da gefe guda waɗansu ke ganin cewar bai kamata mashiryin shirin wato Malam Aminu Saira ya dawo da ita cikin wannan shiri na Labarina ba, inda waɗansu a gefe guda suke ganin cewar ba laifin Malam Aminu Saira ba ne, ai rawar da ya ga ta dace ta taka a cikin shirin ne ya sa aka dawo da ita a cikin wannan shiri na Labarina. Nan dai wani guntun bidiyo ne da suka ɗauka a hotel ɗin da suke a jamhuriyar Nijar ɗin. Babu abin da za mu ce a nan sai dai Ubangiji Allah ka kare mu, ka tsare mu, amin summa.